ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم, وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واتبع ملتهم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da yammaci na wannan rana mai albarka ta Juma'a a wannan babban masallaci na Juma'a a wanda ake ce da shi Masjid Zaitun. An fi saninsa ko ana faɗa masallacin Gwani Zubair. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba shi lada kuma ya girmama shi. A tare da mu, kamar yadda shi wani ya yi bayani, Allah ya masa albarka, akwai a yayana kuma malamina a Sheikh Ahmad Abbas, hafizahullah wa ra'ahu, wanda na yi farin cikin haɗuwa da shi ƙwarai a matsayinsa na babban malami mai ba da gudunmowa a rubuce da kuma magance. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da haƙuri da kuma sabati akan abin da aka ɗauko. Kai kuma gwani, Allah ya ƙara maka gwanancewa a cikin littafinsa, ya kuma baka gogewa, ya cire maka shakka a cikin Alƙur'ani. Allah ya sa kuma ka zama gwani na gwanaye. Wannan zaƙin bakin naka da kai ta yi, Allah sa ka samu mata huɗu su maka setin hamma da kafireto. Alamunsa yana nuna fuka-fukansa ba su gama cika ba. Allah ya kammala maka su gwani. Allah ya baka mai sauƙin sha'ani, wannan ka murƙushe ta za ta murƙusu. Allah ya sa a dace. Ko kuma yan uwana samari matasa, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Kuma duk wanda ya zo wannan guri, ko ba komai don taya murnar auren ɗan uwanmu, Allah ya sa albarka ce wani aure. Allah ya ba shi lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Wannan markazi mai albarka na Zaitun, Allah ya sa masa albarka. Da a wadda ake ta yi, Allah ya jagora da riƙon hannu. Insha Allah ta'ala, ɗan uwa ya yi bayanansa. Wallahi shi masoyi ne kuma mai ƙauna, shi yasa zai saki bakinsa ya faɗi abin da ya ga dama. Kuma musamman na zo ina ƙarƙashinsa yau sai yadda ya da ni. Ya faɗi maganganu na ƙauna da fatan alkhairi, amma dai wasu abubuwan da ya faɗa dai soyayya ce ta sa ya faɗa. Muna fatan Allah ya yafe mana abin da yake na laifuffukanmu ne da ba ku sani ba, wanda kuka sani na alkhairi kuma Allah ya ba mu ikon amfanuwa da shi.
Na yi ta tunani lokacin da aka bani takardar gayyata ta ɗaurin auren wannan bawan Allah da za a yi insha Allah tabaraka wa ta'ala, akan me zan tattauna. To sai na ce bari in tattauna akan wani abin da na san tabbas yana damun mu, kuma duk wani malami mai da'awa, mai karantarwa, babu wani gari ɗaya da zai waye har dare ya kai ƙarshe ba tare da an kawo masa farmaki da irin waɗannan matsaloli ba. Aure, ana son aure tabbas, kuma ba mu da shakka cewa aure alheri ne kuma albarka ne. Amma ina tabbatar muku, wato akwai matsaloli da yawa a cikin aure. Ba wai shi auren ne yake da matsala ba, ma'auratan su ne ba su da kirki wasu daga cikinsu. Don haka idan ka ji wata badakalar da ake ta yi a cikin harkar auratayya, wallahi a matsayinka na saurayi matashi dan Allahu Akbar a masallaci, ba za ka yi aure ba. Wallahi tallahi akwai damuwa, akwai damuwa. Galiban malam, mutane suna yin aure ne don su samu hutu, hankalinsu ya kwanta, su samu nutsuwa. Ko ƙur'ani abin da ya bayani a kai kenan. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kaga wannan aya, duk wani luxury da jin daɗi da morewa da ke cikin aure Allah ya yi bayani a ciki, da kuma manufofi na yin aure. Ango ya yi haƙuri da wannan laccar da za mu yi, kada ya je ɗan ɗebo ɗan abin da ya ɗebo mu ɓaran masa da daddaren nan, amma ya yi haƙuri da abin da zai ji. Muna so ne a gyara. Daman cewa aka yi a yi bayani don saboda me? A yi ƙoƙari a kyautata, a gyara. Kuma wallahi in dai musulmi ba su yadda da abin da Allah ya faɗa ba, suka ɗabbaƙa shi a cikin gidajensu na aure ba, kuma ba su kyautata wa junansu a lokacin auratayyarsu ba, to haka za a yi ta auren, ana ta tara 'ya'yan, amma ana rayuwar uwa ka ubanka cikin wahala, cikin ƙunci, cikin ɓacin rai, cikin damuwa. Ka wayi gari wani lokacin ka ji matarka kamar a duniya baka da maƙiyi irinta. Ta wayi gari wani lokacin ta ji a duniya ba ta da maƙiyi irin mijinta. Wallahi akwai wacce ta bugo mini take kuka, ta ce, "Malam, na rantse maka da Allah, fata na Allah ya kashe mijina." Haka ta faɗa, ta ce wallahi in yi tafiya da za a bugo mun a ce ya je mota ta yi gutsu-gutsu da shi, a dawo da shi a kakkarye a mace, ta ce wallahi murna take. Lokacin da take gaya min magana nan sai da ni gabana ya faɗi. Ta ce ban taɓa yi masa addu'a wai zai dawo in ce wai ka dawo lafiya ba, kuma a gabansa nake faɗa. Amma da yake maye ne, cingam ne, makale mata, bai rabu da ita ba. Ya riƙe, ya ce shi kuma ƙaddararsa kenan, ya yadda wai duk abin da za ta gaya masa wai ƙauna ce wannan, duk soyayya ce. Ka zo za ka fita mata ta ce maka kada ka dawo lafiya, kuma ya dawo a haka ɗin. Me yake jawo mana wannan rayuwa da muka ɗauka muna yi, muka ajiye Allah a cikinta, muka ɗauki ra'ayi, muka ɗauki son zuciya? Don haka duk wanda bai aure ba sai ya shirya. Yawwa, ka san me za ka je ka tarar. Muna fatan Allah ya sa ka tarar da alheri. Kuma zan yi wannan bayani ne saboda me? Idan akwai wata budurwa da kake nema mai rawar kai, to ka zubar da ita bayan gama laccan nan, ka je ka nemo ta arziki ta ƙwarai. In gaya maka gaskiya, Allah kuwa, in ba haka ba za ka sha mamaki, sai an waye gari ƙwaryar ta juya ta danne ka. Allah ya mana afuwa. Al-ishratu bil ma'ruf da al-mu'amalatu al-hasana as-saliha, kyakkyawan zamantakewa. Kenan abin da zan yi magana akan sa shine muhimmancin kyakkyawan zamantakewa a aure Da kuma mushkiloli da matsalolin ma'aurata dukan su su biyu, in na samu lokaci wadatacce. Shi dai babban manufar yin aure daman a samu al'ishra, rayuwa mai daɗi, almabniya alal hubbi wal wi'am, wanda ta ginu akan soyayya da haɗuwar kai da haɗuwar zuci da haɗuwar gangan jiki. Shine mutum zai yi aure hankalinsa a kwance, bai da baƙin ciki, bai da damuwa. Husnu taba'ul, kyakkyawan zamantakewa na auratayya da cika alkawari daga mace ga mijinta, ta cika alkawari, kada ta tozarta alkawari. Shi ma mijin ya cika alkawari, kada ya tozarta alkawarin Allah da ya ɗauka. Ba za ta taɓa yiwa gidajen musulmi su zauna lafiya ƙalau, su ji daɗin zaman auratayya ba, face sai an cika wannan alkawari kuma an yi almu'amala alhasana at-tayyiba, al-ishratu at-tayyiba allati tambani ala tibi ma'dan al-insan wa ƙarami khuluqihi wa fadlihi, wanda wannan zamantakewa tana ginuwa ne akan kyakkyawan hali na maɓuɓɓugar ɗan adam da kuma karamci da aka san mutum da shi na hali mai kyau da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi, ya ce: khairun nas man taba li ahlihi wa fadla bi a'malihi wa akhlaqihi wa shama'ilihi alkarima. Mafi alheri a cikin mutane wanda ya zama mutumin ƙwarai, wato ya kyautatawa iyalinsa, kuma kyawawan ayyukansa suka bayyana da ɗabi'u na karamci a tattare da shi. Manzo Allah ce: ala unabbi'ukum bi aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamah? Ko kuna so na baku labari da wanda ya fi kusanci da ni a cikinku ranar tashi alkiyama a mazauni? Yace: ahasinukum akhlaqa almuwattanuna almuwatti'una aknafan alladhina ya'lifuna wa yu'lafun. Mutanen kirki masu kyawawan hali, waɗanda suke da ɗabi'u na ƙwarai, wanda aka saba da su, suka saba da mutane akan aikin alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana a matsayin shimfiɗa, babu abin da yake shigar da bawa aljanna da wuri. Idan har mutum yana so ya shiga aljanna, ba abin da zai kai shi aljanna da wuri irin kyakkyawan hali. Tambayansa aka yi, aka ce: ya Rasulallah, ma aksaru ma yudkhilu nasu aljanna? Menene abin da yake yawan yawan shigar da mutane gidan aljanna? Manzo Allah ce: taqwallah wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kyakkyawan hali. To jama'a, wannan kyakkyawan halin muna so a ɗabbaƙa shi ne a gidan aure, ba wai a titi ba. Ka ga mutum mutumin kirki, mutumin arziki, masha Allah tabarakallah a waje, amma gidansa da 'ya'yansa suna Allah wadare da shi. Wallahi malam, akwai wanda idan ya dawo gida, malam, ba a so ya dawo, amma wallahi a waje malam yana da sakin fuska da walwala da wasa da dariya da duk abin da ka sani. Amma an aura masa 'yar mutane yana gana mata azaba, ta haifa masa 'ya'ya yana gana musu azaba, ba wanda yake jin daɗi a hannunsa saboda halinsa bai da kyau. Ba dan komai ba, saboda ya riga ya mallake ta, ba wanda ya isa ya masa magana, kuma ba wanda ya isa ya taka masa birki akan abin da ya shirya zai yi da wulakancin da yake a gidansa wa iyalinsa da 'ya'yansa. A cikinku akwai wanda ƙanwarsa tana aure a gidan aure, ya san abin da ake mata. A cikinku akwai wanda yarsa tana aure a gidan aure, ya san abin da ake mata. A cikinku akwai wanda mahaifiyarsa tana auren wani ba ubansa ba, ya san irin azabar da ake gana mata. Kai, a cikinku akwai wanda bai yadda da irin mu'amalar da ubansa yake yi wa mahaifiyarsa ba. Wallahi duk akwai su. Wannan ina magana ne a janibi guda ɗaya, ɓangaren maza.
Gidajen ba su da daɗi idan ka lura da irin abubuwan da ake yi, wato subhanallah, ba daɗi. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai suna bayani cewa shine khairun nasi li ahli, shi yafi kowa alheri ga iyalinsa. Aka ce idza dakhala baina ahlihi awwal ma yabda'u bihi siwak. Idan ya shiga gida, manzon Allah idan ya shiga gida tsakanin iyalinsa, abin da yake fara yi aswaki, goge bakin shi. Hatta la tashumma minhu ra'iha natina, ko la tushamma minhu ra'iha natina. Bari ka ji wata gaba a nan mai muhimmanci. Me yasa zaka tambaya ka ce me hikimar da ta sa a ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya shiga gida abu na farko da yake fara yi shine aswaki? Bawa iyali hakki, don ya nuna cewa iyalinsa suna da hakki a kansa na ya kula da gangan jikinsa da tsaftar jikinsa, kar a ji wani sansane marar daɗi a tattare da shi. Asiwak yake farawa, ba zai bari wata mace ta zo kusa da shi ta ji wani aibu ba. Haka muke, kowa ya riga ya sani matanmu a gidaje su ne duk matar da mijinta zai zo mata kwanan girki za ta yi wanka, ta yi kwalliya. Wannan har yara ƙanana sun riga sun sani, mata suna ƙoƙari ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta gyara jikinta saboda wannan bawan Allah zai dawo. Amma mutum haka zai tafi kasuwa, ya tafi wurin sana'a, ya tafi ma'aikatarsa, ya yi gumi sharkaf. In malamin makaranta ne, ya gama zage-zage a aji, ya kori yara, ya yi mai, ya dawo gida da rigarsa a jike da gumi. Wallahi malam, matarsa ba ta da alfarmar da zai shiga banɗaki ya watsa ruwa, ya fesa turare, ya gyara kai kaɗan. Kar ka saurari wannan bayanin. Dan yaron nan na ga wani ɗan ƙaramin yaro ne ya nutsu yana kallo na, kar a samu matsala. Matarsa ba ta da alfarmar da zai shiga gida ya watsa ruwa, ya yi kwalliya, ya zo ya zauna kamar yadda Abdullahi dan Umar yake matar shi. Na rantse muku da Allah guda ɗaya, idan ka ga wani mutum yanda yake rayuwa, ka ga yadda yanayin jikinsa yake, za ka tambaya ka ce yanzu wannan mutum yana da mata? Kuma yanzu a haka yake zakke mata? Kar ka manta fa, in mai gida ya dawo fa zuwa ake a tarbe shi, sanda zuwa, sanda zuwa, a zauna kusa da shi. To akwai wanda wallahi al'azimu ko a masallaci in kai sahu da shi, in an gama sai kai Allah ya isa. Ni ya shafe ni wata rana, ni ma na je da sakaci na na makara a sallah, na zo ina bin jam'i, Allah ya jarrabe ni da wani bawan Allah malam. Ni ban kula ba, na zo na kabbara sallah. Ni dai ina sallah sai wani abu yake tashi. Na ce to wai me ya faru? Ni dai ba tusa ne ba wallahi. Ai gaskiya ne. Na ce to na duba gefe sai na ga wani a gefe na malam, ba fa kai nake nufi ba malam. Malam ashe wani bawan Allah ne ya taho daga wajen sana'arsa da datti, riga ta datti, da dauɗa, da ƙazanta. Wallahi malam, inda ya tsaya ƙudaje suke bi. Ka san malam Bahaushe, wai shi alaƙa, wai shi mai tsoron Allah ne. Mutum yana aikin makanikanci, yana da baƙin mai a jikinsa, yana aikin fawa, yana aikin gini, yana aikin wane ne, yana aikin, sai mutum ya shigo muku masallaci da kayan da yake sana'a da su, wanda in ka gayyace shi ɗaurin aure ba zai je da wannan kayan ba, zai je da su. Amma saboda masallaci bai da daraja a idansa, mutane su wanke masallaci, su saka kafet, su fesa turare, sai ka taho da kayanka masu dotti da ƙazanta, ka zo wai kai mai tsoron Allah, Allahu akbar. Abin nan. Wallahi malam, ina so na gaya maka, da ƙyar na gama sallan nan, wani abu da ya rinka duka na. Ana yin assalamu alaikum, duk wanda suke kewaye da mu Sai dai kaga wannan ya tashi, Allahumma anta salam wa minka salam tabarak, yayi gaba. Saboda me? Wurin ba zai zaunu ba. Ni da na zo cika raka'a, ni ma sai da dan tura gefe kaɗan. To Allah ya jarrabe ni, kafin na gama ɗan abin da zan gama ɗan yi nasiha a masallacin, ya tattara ya gaba ya tafi. Malam, wannan mutumin sai ka ce yaya matarsa take yi da shi. Malam, a haka yake afka mata. Akwai matar da ta ce mun, ku yi haƙuri, daman na ce karatun nan ku yi haƙuri da shi. Ko kan na faɗa? Akwai matar da ta ce mun, wallahi akar makalla, idan mai gidana ya dawo, in ya cire safarsa, falon baya zaunuwa. Yanda ka san wata daddawa ce aka niƙo ta daga kwanar daddawa, ya ce wurin bai zai zaunu ba. Kuma in ka cire masa ka fitar, damun da kana, damun da kana. Akwai wacce ta ce in ya cire rigar irace ta, in ka zo gittawa ta wajen rigar, wani hamami za ka je yana dukan ka ta nan ɓangaren haka. Amma in Allah ya soya da malam, mutumin nan zai fita sallah asuba yi haka, zai ɗauki rigar na ya mayar da ita ya je shiga sahu. Wallahi akwai wanda suna zaluntar mutane wallahi. Bakin shi wani in ka ga yadda bakinsa yake, ka ce yanzu wannan yadda yake haka, haka yake tunkaran iyalinsa. Ba gyaran jiki, ba tsafta. To ka ji an gaya maka manzon Allah farkon shiga gidansa abin da yake fara yi mai aswaki. Malamai masu sharhin hadisin suka ce yana yin wannan ne don ba wa iyalinsa hakki na tsafta da kulawa. A cikinmu ba wanda baya so ya ga matarsa ta mai kwalliya. Kuma ina shaida muku, matsalar ku shine da yawa yawan ku ba ku da aure, shi yasa ba zan yi wani bayani ba kana gigita ku. Amma gida, abin da ake tarawa a gida, matar kirki, matar ƙwarai, matar arziki tana kulawa da ɗakinta, ta kula da jikinta, ta kula da komai nata don ta faranta wa mijinta. Amma me yasa mazan wannan zamani suke tattare da ƙazanta, suke tattare da datti, kuma su zo su zake wa iyalansu a haka? Wani haka zai zo ta birgima. Amma ya za ta yi baiwar Allah? Ta je islamiyya, malamin su ya ja mata hadisi, wacce ta kaure cewa mijinta a shimfiɗa, Allah ya zatsi ne mata albarka, za ta kwana ana la'antar ta. A haka za ta ɗibi kanta ta kai masa. Suna faɗa matan ba ɗaya ba biyu ba, ta ce wallahi malam, duk ranar da na zo wajen mai gidana, yadda ka san zan yi amai. Ta ce amma ba yadda zan yi. Ta ce wallahi inda ba dan Allah ne wajabta min ba malam, ba zan iya ba. Nayi na yi na yi na yi ya zama mai kula, baya kula. Da haka ku riƙe wannan gaba, cutar da iyalai da ake yi a cikin gidajensu da rashin kulawa da rashin tsafta. Su ma in ka zo ɓangaren matan, su ma ba a ba su a baya ba. Akwai waɗanda wallahi malam ba sa ganuwa, musamman idan mace ta rena ka a gidanka. In reni ya shiga tsakaninku, wallahi baka isa ma a maka tsifa dan kai ba, ko ai wani gyaran kai ko wani gyaran jiki dan kai ba. Kai dan wa banza, haka za ta ce ma, kai wa banza da kai. Kaga hakan nan haka za ka tana maka. Ni kika gayawa, ni kika yi wa wannan, ni an gaya maka me ka isa ka yi. To za ki san abin da za ki gani, za mu haɗu ne, kaza kaza kaza. Ta zage shi, ta ƙara hanya, ta yi gaba. Ba ta da kirki, ɗabi'a ta ba kyau. Akwai matan da kicin ɗinsu baya shigowa, toilet ɗinsu baya shigowa, shimfiɗarsu wallahi ba ta zaunuwa. Allah ya ƙaddara ba mata ba ne a gabana, da akwai bayanan da zan yi da ya shafe su. To suna sama a fasa kwan kenan. Ni ban san gwani yana da mugunta ba wallahi. Bawan Allah, kai ka gayyato mutanen nan kuma kana zuga ni kana cewa wato su Allah ya saka da alkhairi. Wato a rugurguje suke nan. So a nan abin da nake so in ce da ku, akwai shiga hakkin iyali na ɓangaren guda biyu. Duk namiji ya zama mai tsafta, ya zama mai kula da jikinsa, ya zama mai gyara jikinsa.
Ummu Sulaimin ta gaya mana tsaftar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ba ma matarsa bace, amma tana cewa annabi yana zuwa gidanta ya kai mata ziyara har yayi baccin rana. Babbar mace ce a Madina. Ta ce idan manzon Allah ya kwanta a shimfiɗa in yayi gumi, ta ce guminsa muke tattarewa mu matse mu saka a kwalba mu mai da shi turare. Sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa ganin abin ki a tattare da annabi ba. Wani abu na dauɗa ko ƙazanta ko na bai taɓa yi ba. Yana da kula ƙwarai sallallahu alaihi wasallama. Haka ya gina rayuwarsa, haka kuma ya gina rayuwar sahabbansa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai wata rana ya zauna ya yi kwalliya ya yi ado, ya ce wa matarsa ta kawo masa madubi. Ta kawo madubi, ya zauna ya ga kansa, ya duba ya gani, ya yi wa Allah godiya. Kawai sai ya zauna a gida. Sai ta sha, ba fita za ka yi ba? Na ga ka yi kwalliya da ado. Ya ce ba inda zan je, na yi ne don ki ji daɗi, ke ma ki ga kina da miji mai kulawa. Mu fa yawanci idan ka ga mun yi kwalliya, ɗaurin aure za mu ci, wani taro za mu ci, wani event za a yi, wani abu ne zai faru. Amma mutum ya zauna a gidansa ya kula ya gyara jikinsa, matarsa ta gani ta ji daɗi, wannan ba ɗabi'ar mu ba ne, ba al'adar mu ba ne, wannan sai balarabe. Amma malam Bahaushe a'a, da gajeren wando yake yini a gidansa da singileti. Kwalliyarsa sai dai 'yan matan titi suke ganin kwalliyarsa. Adonsa sai dai matan islamiyyar da yake koyarwa, amma ba dai ma kai. Wato an zo ɓangaren mu shine hada ku ai ya kamata ku mana kara. Ba a kabara nan, karin ji wani ya kabara nan, ku yi shiru, ku rufe bakin ku. Ba daidai ba ne mutum ya zo matarsa ba zai bata hakkinta na wato tamattu'un nazar, idan ta ya gani ya ji daɗi. Ku zo ku yi ta faɗa da matanku suna kallon hoton mazan mutane a waya. Dole ta kalla ai tunda nata ya kashe kansa. To mijinta da Allah ya halatta mata baya mata ado. Kana mamaki dan tana bin wani dan wasan kwaikwayo tana kalla, ya iya saka hula, ya iya kwallewa, ya iya ado. Ga mace malam, mace rauni a wajenta, mace kwalliya ɗauka hankalin take fa. Ko baka da sisi malam, taro baka da shi, in dai ka iya saka riga, ka iya gyara abubuwa, kana wucewa sai ka ji ana ina wuni, ina gajiya. Hadda gyara gilas. Haka suke Allah ya yi su. Wanda yake ɗaukan hankalin mace mai iya kwalliya, mai iya ado, wannan muttafaqun alaihi. Kuma na san malam sai ya goyi bayana akan wannan maganar. Me yasa in za ku je zance sai kun cakare? Ku gaya mini, akwai wani wanda zai tafi zance lokacin kana nema za ka farauto ta, nan kam ka iya wanka, ka iya gyara hula, ka iya kaza, sai ta shigo gida kuma ka zo ka kashe ta da kazanta. To za ka yi mamaki idan ka ga matarka ko kaza ɗinka tana kallon hotunan wasu, ko kuna tafiya unguwa da ita kana goye da ita a babur ta yi haka, hankalinta ya koma wani guri. Ba wani abu ba ne. Ko manzo Allah sallallahu alaihi ai ya ga irin wannan kes ɗin da yake goye da Fadlu dan Abbas, ko ya ga ya karkata haka, ya juyo da idansa, ana tafiya ya daɗa yin haka, annabi ya daɗa sa hannu ya juyo da shi haka, ya ce a daina kallon mata. To ɗan adam da Allah ya yi shi idansa yana so ya ga mai kyau. To me yasa ba ma kyautata wa matanmu, mu yi musu ado, mu yi musu kwalliya, mu gyara jikinmu a gidansu gani su ji daɗi? Ina so na gaya muku wani abu da zan rufe da shi a wannan gabar. Duk ranar da mutum yake zaune a gida ba zai je ko ina ba, ka lura da matarka, za ga ta yi ƙoƙari, ta yi kwalliya, ta yi wanka, ta gyara jikinta. A yinin nan gaba ɗaya za ka ganta tatas, za ka ganta. Me yasa? Saboda su an gina su Akan su yi ado, su yi kwalliya wa mazajensu don mazajen su gan su ji daɗi. Kai, akwai wata aya ko hadisi da ya haramta maka ka kula da jikinka saboda matarka ta ji daɗi? Ba ka saka turare? Wai ka ga mutum namiji musulmi bai da turare? Turare baka da shi? Daman za ka iya rayuwa baka da turare? Ba san annabi yana son turare ba? Amma baka zama baka da data. Data kam kullum akwai. Turaren nan Allah ya sauƙaƙa mana, akwai na 'yan samari, yara matasa 'yan Maiduguri nan masu zuwa suna ɗan kada abu nan a kwalba na 200, na 500, na ɗari kaza, zuba ma 'yar kwalba ka sa aljihunka. Wanda kamata ya ko masallaci za ka shiga, za ka zo sahu, kafin ka shigo ka ɗan shashafa turare a jikinka, ka zauna kana ƙanshi, na gefenka suna jin ƙanshi, na waje ma an ce ka kyautata masa, ballantana iyalinka. Don Allah mu kyautata. Wani ya gaya mini, wani bawan Allah ya ce, "Akramakallahu, ina son shaida ma daga nan zuwa shekara 20, daga nan zuwa shekara 20 da ta wuce da na yi aure," ya ce, "babu wata rana ko sanyi ko zafi da nake barin wai mace ta shigo ɗakina ba tare da na yi wanka ba. In ban ma yi wanka na shirya ba, zan ce ki saurare ni tukunna." Ya ce ban ɗakinsa daman matarsa duk da take girki ta sani inda wuta hitarsa, idan ba wuta kawai kafin ya komai kawai in ya zo sai ya yi wanka, ya fesa turare, ya saka kayan da ya ga ya dace, ya zauna a gidansa, a zo a hira da iyalinsu gan cikin ni'ima, cikin tsafta. Ya ce, "Yaushe zan bari mace ta rena ni? Ka je ka tinkari mace kana ɗoyi jikinka a gefe ana haka, bai da kyau." Na san wannan karatun ba daɗinsa za ku ji ba, bari in bar shi haka. Allah kuwa. Abu na biyu daga cikin matsaloli da muke samu a cikin zamantakewarmu na yau shine inadu zauja. Idan an ce inadu zauja, wa tasallubuha ala ra'ayiha, mace ta zama mai taurin kai da kuma mai ra'ayin riƙau, ba ta so ta canja ra'ayinta. Da yawa yau daga cikin gidaje Allah yana jarraban mazaje masu taurin kai, ai mataye masu taurin kai, kuma idan ta kafe akan ra'ayinta to fa sai dai mijin nan ya dawo. Kai da kake yawo a titi baka shiga daga ciki ba, baka san me ake bayani ba, ka saurara kawai. Allah nake gaya maka, kaga matan da nake gani a titi, wallahi idan Allah ya jarabe ka da son mace, kana ji na ko? Ko baka ji ba? Idan Allah ya jarrabe ka da son mace, ka ɗora mata soyayya ya wuce ƙa'ida, to babu abin da za ta yi na ɓacin rai ya ɓata maka rai. Kuma in ta ce kaza kake so, take so, to duk yadda za ka yi sai ka zo ka bi ra'ayinta. Kuma halitta ce da Allah ya su da bala'in son zuciya. Mata sai wanda Allah ya kuɓutar. Allah gafarta wa iyayenmu. Allah gafarta wa iyayenmu. Matanmu suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba da ku muke ba, duk wannan karatu da muke ban da ku. Yawwa. Wani malami ya yi wa'azi, na ji abin da ka faɗa, hadda cewa kaza kaza, kana nufin hadda ni? Ya ce, haba hajiya, yanzu duk bayanin da nake yi ai ba da ke nake ba. To ni ma na yi kauce mata. Bari mu yi wani abu da zai taimake mu. Malamai sun yi rubutu mai ma asbabul inad au ma asbabu inad zauja. Me yasa mace take taurin kai a gida? Ka aure ta tana son ka, tana ƙaunarka, wallahi in ban ganka ba bana iya bacci, wallahi in ban yi waya da kai ba kaza kaza. Da yawan ku yanzu duk wa'azin nan da muka zo da karatun nan kun gama mun kabbara, kafin ka koma gida ko kafin ka yi bacci sai ka kira ka yi sallama, to zan kwanta, to good, me ake cewa malam, me kuke faɗa? O me suke faɗa kai? Good sleep ko good night ko waye kuke faɗa? Da yawa sai sun yi a waje. Daman kafin namiji ya auri mace, yanda ka san ɗan jariri a hannun uwarsa haka yake zama a hannun yarinyar da yake aura, musamman in yana so ya farauce ta, ya tabbatar ya aure ta.
Amma yassa shine bayan kin shigo gida ki gane ina miki bayani ki fahimta. Daga cikin dalilai wasu suna cewa akwai ɗabi'a. Ɗabi'ar ta ce daman kai ne kai kuskure, baka yi bincike ba, baka lura da halinta ba lokacin da kake hira kake ta zance da ita, baka gane yarinyar nan fa tana da taurin kai da makalewa akan ra'ayi ba. Soyayya ce ta rufe maka ido. Daka kenan ina nuna maka idan ka tafi neman aure ko budurwa ko bazawara, ka fa tsaya ka lura da halinta. In mace ce mai kafiya, mai tsayawa da bin ra'ayinta, ra'ayin riƙau, wallahi za ka sha wahalar sarrafa ta a gidanka in ka aure ta. To akwai mai ɗabi'a ta ginu ne akan haka tun daga farkon rayuwarta. Wannan kuma malamai suka ce natijatu wato tarbiya khati'a fi tufula, result din wato mummunan tarbiyya da ta samu daga wajen iyayenta. Malam akwai 'ya'ya shagwababbu, duk wanda ya je aure ya auro shagwababbiyar yarinya, to in baka shagwaba ta ba to ba za ku zauna lafiya da ita ba. Kuma tunda shagwababbiya ne za ta taimaka shagwaba, kuma idan ka taɓa ta babanta izo ci maka mutunci. Kalle ni da kyau, kuna zazzare mai ido. Akwai mazan da wallahi bai isa ya taɓa ta ba saboda me? Ubanta, ita wannan yarinyar ba a taɓa ta, ita wannan yarinyar ba ta laifi, ita wannan yarinyar a cikin gidansu daban ce a wajen ubanta. Kai kuma tsautsayi ya kai ka kaje ka auro ta, kuma ka ce wai sai ka sarrafa ta. Yarinyar da abin da ta ga dama take a gidan ubanta, kuma a shafe ta, kuma a rarrashe ta, kuma ka zo ka aure ta ka kawo ta gidanka, wai ka ce za ta yi maka da'a, ta yi maka biyayya, kuma ba ginuwa suka yi akan addini ba. To wannan yana daga cikin kurakurai da samari matasa suke wajen neman aure, sai su rinka lura da zahirin mace, sifarta, kalarta, daren halittarta, amma ba sa lura su karanta ɗabi'arta da yanayinta. Kuma daga nemanta da kake yi da aure, kafin shekara 2 shekara 3 da kake neman ta kai aure ta, in dai ba kwakwalwar majina ce da kai ba, ya kamata ka fahimci halinta da ɗabi'arta yi. Wani ya kira ni a waya, malam ni al'amarin nan ban fa gane masa ba, na kai kuɗin aure kuma ni gaskiya abubuwan sun dame ni gaskiya. Na ce me ya faru mutumina? Ya ce wallahi malam yarinyar nan fa duk abin da ne mata faɗa a kai sai ta kusan sati ba ta kula ne. Na ce kafin ka aure ta? Ya ce wallahi malam sai na rarrashe ta, zan yi ta kira ba za ta ɗauka ba. Sannan kuma malam ni na gaya mata ina da kishi, ba na so ta ninka kula maza, ba na so tana alaƙa da maza. To gaskiya ni na kama ta da maza, kuma na kama ta tana chatting da maza, kuma an sa mana ranar aure, kuma na mata magana ta ce in ba na so na zo na kwashe kayan aure na, ta fasa. Ni kuma ba zan ɓoye maka ba, gaskiya ina son ta. Na ce to an gamu da aiki kenan. Bari in gaya maka malam, duk yarinyar da kake neman ta da aure, kaga tun kafin ka aure ta baka iya kafa mata doka ta bi, ka ce ta bari ta bari, ta yi ta yi. Wallahi malam akwai haɗari ka je ka aure ta. Ban hana ka ba, ban ce ka daina zuwa zance ko hira ba, shawara na baka. Wance abu kaza da kike yi ba daidai ba ne, kuskure ne, ya saba wa shari'a, don Allah ki bari. Na gode, Allah ma albarka, kuma an daina yi, bara a ƙara yi ba. Wannan mata kirki kenan. A'a, a'a, ra'ayina ne, fahimta ta ce, kaza kaza kaza, bata daina ba. Ki rinka saka hijabi, ni ba wani wanda zai takura mu da saka hijabi. Ki daina zuwa kina kula wasu, ai baka aure ni ba, dan me yasa zaka hana ni kula wani?
Ba ni wayar ki na gani, ba zan bayar ba, akwai sirri na a ciki. Ina da abokanai na da muke mu'amala da su. Abokanai? Wai ka ji bayan kai akwai wani aboki. Wani abu wai da ake cewa wai jagwal. To ka shiga jagwal, ka shiga kwatami. Irin waɗannan ne idan ka aure su, to za ka je har bayan ka aure ta za ka yi ta wahala da ita, baka isa ka hana ta chatting da maza ba. Wallahi ina gaya muku, ba zan iya irga adadin maza da suke kawo mana complaining cewa su fa suna da matsala da matansu. Na kama matata tana hira da wani, na kama matata da tsohon saurayinta, na kama matata an zo an ɗauke ta, na yi tafiya, mai gadin gidana ya gaya mini tana fita, wani ya gaya mini ya ganta a wurin wane, na kama matata muna tare da ita amma chatting take da wani, na kama matata suna cikin waya suna soyayya, kaza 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 sauransu. Duk ya ce ya kama matarsa tana wannan. Ka san me ya faru? Bai tsaya yayi bincike na ƙwarai ba, ko kuma da gaskiyar ta bayyana masa a lokacin da yake neman auren, soyayya ta rufe masa ido ya je auro ta a haka. Akwai matar da wallahi azimu kana aurenta ne amma ba kai kaɗai take so ba. Bari in gaya muku wani abu, ku yi haƙuri, muna so mu gyara gidanmu ne. Ko kun san yanzu mata suna da wani abu da ake ce da shi boyfriend? Kun san me boyfriend? Na biyu, kun san bestie? To wannan guda biyu ne kawai zan baka a matsayin misali. Yau mata a gidajen aure suna da boyfriend, tana da mijinta na aure na fi sabilillahi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka daura. Tana da boyfriend ɗinta, wani yaro ne aboki. Wannan boyfriend ɗin za ta iya kashe masa ko nawa ne a cikin kuɗin cefanenka. Wannan boyfriend ɗin idan bayi da kuɗin kashewa, ita za ta bashi. Wannan boyfriend ɗin za ta iya bashi mutuncinta. Bestie, in an ce bestie daga best ne, the best, ma'ana wanda shine the best ɗinta. Ba fa mijinta ne na aure the best ɗinta ba, a'a, she has her bestie outside. Tana da bestie ɗinta a wajen gidan auren. Kuma wallahi mazan wasu sun sani, shi ya san matarsa tana da wanda take son sa a waje fiye da yadda take son mijin da yake auren, ya sani. Amma da yake jarababbe ne, ya makale. Bestie, idan ta kasa bacci sai ta kira bestie ya rarrashe ta, sai ta yi bacci har ta makara. Muryar bestie kawai ta ji. Bestie in ta kasa cin abinci, ko mijinta bai isa ya rarrashe ta ta ci abinci ba, amma bestie zai kira ta, zai ce, "Mine, kin ci abinci?" Ka ji wai mine, daga my own ne fa, wai mine ma, wai tasa. Kar ka manta fa akwai wani miji yana nan a gefe, wai shi mijin aure ne, don haka sai ya rarrashe ta ta yi shiru. Ina muku wannan bayanin don ku gane illar auren mata 'yan duniya marasa addini. Ka zo ka kidime, ba ka binciken addini idan ka zo za ka yi aure. Kai sha'awa ce ta dame ka, da sifa ce ta dame ka, amma baka kula da akhlaq, baka kula da ɗabi'un mata, baka kula da uwar 'ya'yanka ne nan da shekara 20, 30. Ka aure ta kana biyan kuɗin haya 100,000 kaza, kana mata cefane, amma kuma tana saban Allah a gidanka, kuma ba yanda za ka yi da ita. Saboda ka sa son zuciya, ka saka ra'ayi. Irin wannan abun malam shine fa yake faruwa a cikin gidajen wasu a cikinmu. Mutum ƙarara a fili ƙiru da muzu ya ga matarsa tana alaƙa da wani, amma bai sai hana ta ba. Ta maka bala'i, ta tayar maka da hankali, ta ce ka mata sharri, kuma wallahi gashi ka gani. Ka kai ƙara wajen iyayenta, ubanta ya ce da kai, kai daman haka kake baka da haƙuri, ashe ba za ka iya aure ba. Yau daman an ce maka a wannan zamani haka za ka samu yaran a haka suke? Kai za ka je ka san yadda za ka yi, ka yi haƙuri. Wani fa take alaƙa da shi, uban ba zai iya buɗe baki ya yi mata faɗa ba saboda ya shagwaɓa ta. Ku bi a hankali, ku yi nesa da auren 'ya'ya shagwaɓaɓɓu.
Duk matar da yar da ka san ba za ta sarrafu ba, wallahi kada ka aure ta. Amma fa shawara ce na baka. In ba haka ba kuma za ka ɗanɗana kuɗaka, za ka zo ka tuna abin da nake gaya maka. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Haka Qur'ani ya ce. Amin mutumina, Allah sa taka aseci take. Abu na biyu, me yake kawo mace? Yanzu kun ji akwai ɗabi'a ko? Halinta ne haka. Wanda yake da ɗabi'a za ka yi canja shi? Ba za ka yi canja shi ba. Aya ce da hadisi za ta canja shi. To ita asalin tarbiyyar da aka mata tarbiyya ce khati'a. Iyayenta ba su kulla ta da aya da hadisi ba, ba ta da alaka da aya da hadisi. Ka zo kana tambayan yarinya abubuwan addini ba ta san komai ba. Kina zuwa makaranta ba ta zuwa. Kina zuwa wata lakca da ake ta mata ba ta zuwa. Dawa dawa kike saurara a cikin maluma ba ta da shi. In kana so ka san wa take saurara, tambaye ta suwa ta sani yan wasan kwaikwayo, yan fim, yan TikTok. Ta ƙware, wayarta kullum a hannunta chatting, kuna hira da ita, ba da kai take hira ba, tana hira da wani, ta rena maka hankali. Ya naga kina duba waya ne? Eh wallahi wani abu nake dan rarragewa. Ya fa zo hira ne, amma kanta yana kan wayarta. Haka za ka kwashe ta ka kai ta gidanka, yaushe za ta saurare ka? Malam, mutum ne ya zo ya tarar da iyalinsa fa yana can yana bacci da daddare, ya neme ta ya rasa a daki. Can sai ya ji a falonsa ana shewa cikin dare. Ya tashi ya ce aljanu ne suka kama ta kome. Yana zuwa ya je ga ta yi wanka, wankan da bata masa ba shi da ya dawo da daddare. Ta saka kayan bacci, ta matsa jikinta, ta kunna wutar falo, shi kuma ta kashe masa wuta, ta ja ƙofa, ta kunna masa AC, yana ce yana munshari yana ta fama. Tana video call. Ya fake ya ji duk abin da ake faɗa. Matarsa ce ta kwanta a kujera 3 seater, ta zauna, ga jikinta, ga gashinta, ga komai nata, tana nuna wa wani. Yana can ƙarfe 3 na dare yana hira da matarka, kai kuma kana kwance a gida. Ɗaya daga cikin illolin auren mace mara addini kenan. Ya ce ya ganta ya kama ta hannu da hannu. Yaya zai yi? Yaya zai yi? Da ya zo ya karɓi wayar ta fashe masa da kuka, ta ce sharri yake mata. Da haka don Allah samari matasa, idan har wannan lacca abin za mu iya ƙaruwa da shi shine mu yi taka tsantsan wajen aure, to da ka tafi da wannan ribar da ya fi maka a wannan lokaci, a wannan zamani. Don Allah ku daina gaggawa wajen auren mata ba tare da kun yi bincike mai tsanani ba. Kar ka je ka ɗebo kanka wahala. Ka auri matar da take mai addini, mai tsoron Allah, mai ibada, wanda za ta iya sarrafuwa da aya da hadisi. Idan ta ɓata rai, in ka ja mata aya za ta yi sanyi. In ta tada bala'i, in ka ja mata hadisin annabi za ta yi ladabi da biyayya. Ka auri irin wannan ka huta. Amma duk wanda ya auri matar da ba ta girmama aya, ba ta girmama hadisi, kuma ga mummunan tarbiyya da ta samo daga wajen iyayenta, wallahi baka isa ka gyara ta ba. Abu na biyu daga cikin dalilin idadu zauja, akwai tasallutu zauju wa adamu istisharatihi lizawjati fi umuri al-ma'ishati wa tahqiri ra'yiha ahyanan wal istihza'i bihi. Laifin maza ne. Mutum yakan je ya auro yarinya ta kirki, yar ƙwarai mai albarka, amma muguwar mu'amala da ɗabi'arsa mara kyau ya sa matan nan, yarinyar nan dole ta canja. Sai ka ji mace tana cewa wace irin biyayya ce ban masa ba, wani irin ladabi ne bana masa, na bi shi, na bi abokanansa, har ƙannansa na bi su, na bi iyayensa, na masa ladabi, wallahi wane in ya ajiye kara bana tsallakawa a gidan nan, ba abin da ban masa ba, amma dan me zai mai da ni dabba, ya zo ya mai da ni ba mutum ba, Ni bai wasu ce, ni an kawo ni ya kashe ni ne, ni kaza ne, ba zan yi ba, da na yi, yanzu ba zan yi ba, in zai zauna ya zauna, ba zai zauna ba ya bari. Kuma wallahi in ka bincika din, da ba abin da bata yi masa ba, amma da yake bai da kirki, halinsa bai da kyau, da haka dole ya murɗa ta, ya canja mata ɗabi'a, ta ga cikin ita ma shakiyancin za ta rinka yi a gida, a zauna a haka. Rashin shawara da mace, kawai ka je kai ta abubuwa baka shawara da mace ba, ka ce ita mace ne. Kuma ƙarya kake ka ce ba za ka yi shawara da matarka ba. Kai ka sani akwai inda kake shawartar ta yi, tana da amfani a wani wuri, amma duk abun arziki ba za ka yi shawara da ita ba. Kuma abu mafi ciwo, abin da ya shafe ta take alaƙa da shi, ba za ka yi shawara da ita ba. Shi kuma wani addini ne? Ko maza an gaya muku mata bayinku ne? Matarka sharikiyarka ce, abokiyar zamanka ne a rayuwa. Addinin musulunci ba addini ne na bauta da za ka danne mutum ka hana shakinsa ba. Ka je ka ɗauki ‘yarta da ta yi naƙuda, ta haife ta, ta mata tarbiyya, ta kula da ita, ta kula da iliminta, ta kula da kaza, kai kana can kana yawon neman kuɗinka, ka zo ka ɗauke ta ka bayar da ita ba tare da ka shawarce ta ka gaya mata ba. Daidai kai? Kawai sai dai yanzu mata, wai sai dai mace ta ji labarin wai uban yarta wai ya bayar da ita, wai a yanzu shekara guda da bayar da ita, ba ta isa shawara da. Wallahi da yawa malam haka maza suke a cikin gidajensu. Daidai ne wannan? Idan kana gadaran yarka ne, to ita ta riƙe yar a cikin cikinta wata 9, ta riƙe ta tana tsotson mamanta wata shekara 2, ita ta yi naƙudarta. Ku duba yadda mata suke wahala akan 'ya'yansu. Shikenan mutum sai ya zo, wai kawai an zo neman aure, kawai sai ya ɗauki yarinya sai ya ba da ita, ko ya gaya mata wai me bata isa ba. To wannan ku rubuta ku ajiye. Duk lokacin da mace ta ga baka mai da ita mutum ba a gida, to kar ka yi mamakin saba maka da za ta yi da taurin kai da za ta yi maka, kuma ka bata umarni ba za ta bi ba. Kuma ita ma fa kar ka yi mamakin ta zo ta yi wani abu ba ta yi shawara da kai ba. Saboda me? Kai ma kana zuwa kai abubuwa kai ba za ka yi shawara da ita ba. Wai mutum fa sai ya zo zai yanke wani abu, sai ya tara 'ya'yansa, wane zo, wane zai, duk sai ya tattara su, sai ya zo ya shawara da su, ku gaya min ya za a yi. Amma uwar da ta haifi 'ya'yan ba ta da mutuncin da zai kira ta yi shawara da ita. Shine adamu mushawaratiha. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah yana shawara da matansa, yana tattaunawa da matansa. Wannan stereotype ne. Mutum ya nuna wanda yake tare da shi kaskantacce ne, wulakantacce ne. In an yi magana, kai da Allah magana, rabu da maganar mata. Oke, mahaifiyarka ma ita ma mace ne, ita ma bata yi saka shawara da ita ba. Tsohuwar da ta haife ka bata isa ba, to ita ma wannan ai uwar wani ne. Kuma mutum ya zo ya karar da mace shekara 20, shekara 30, shekara 50, shekara 40, wai har yanzu bata yi hankalin da za a nemi shawararta ba. Tana da 'ya'ya, tana da jikoki, har yanzu kai kana mu'amalantanta a matsayin mara hankali. Wai an yi magana wai ce ai mata ba su da hankali. Wannan magana cewa mata ba su da hankali ba kuskure ne. Sai dai ka ce wasu ba su da hankali, kamar yadda mazan ma wasu ba su da hankali. Sannan kuma ita bata isa ta kawo ra'ayi a gida abi ba, ba ta da wani abin da za ta ba da shawara a gida a yi. She doesn't have any relevance a gidan kwata-kwata. Kawai ba ta da wani amfani. Sai mace ta fahimci cewa oh, okay, ni bauta aka kawo ni kenan. In ta tara masa yaya, in ta dafa musu abinci, in ta wahala, da abin da za a zo a yi ni ba za a sani a cikin lissafi ba. Ba cewa aka yi dole ka bi ra'ayin mace dole abin da ta faɗa ba, amma alƙalli ka mai da ita mutum. Gaya mata, hajiya muna ƙoƙari insha Allah ta'ala akwai abin alheri da za mu yi, za mu buɗe shago a wuri kaza. Wallahi malam, abin arziki zai samu mutum malam, abin arziki zai samu mutum ya je ya buɗe babban wuri na arziki, wallahi tallahi matarsa bata sani ba. Akar makallahu sai dai a zo ana mata murna, hajiya ashe kun buɗe babban shago, hajiya ashe Alhaji yayi kaza, sai ce aina bai gaya mata ba wallahi.
Reni fa da wasu maza suke wa mata fa ya wuce hankali fa. Na gaya muku ku yi haƙuri da karatun nan. So nake mu gyara. To yanzu idan mace ta tibire ta juya maka baya, kana dalilin zaka zarge ta? Amma tana da amfani, ta haifa maka yayanka ko? Shi wannan tana da amfani. Tana da amfani, tana maka gadi a gidanka ko? Tana da amfani, ita ce matar da ka samu majoratin 'ya'yanka ita ta haifa maka ko? Shi wannan tana da amfani, amma ba ta da kima, ba ta da matsayin da zaka irga tunaninta tunani ne? I hope maza, ina fatan za su gyara wannan. Kai wani lokacin ma in mace ta faɗi abu a gida, izgilanci ake da ra'ayinta. Izgilanci. Ko kaga uba yana ga yaya, ku ba ku da kirki, banzaye, uwarku ce take ɗora ku akan ra'ayi, ba ku da wani abu sai ra'ayin uwarku. Wai wannan fa malam uba shi zai zo ya gaya wa manyan 'ya'yansa a gaban uwarsu yana cewa ba ku da kirki, ra'ayin banza ne da ku saboda kuna bin ra'ayin uwarku. An yadda uwarsu za ta yi kuskure, amma daidai ne ka ce ra'ayin uwarsu ra'ayi ne na banza? Jama'a, ina mana maganar dalilin da ya sa wasu matan suke fanɗarewa a gida kenan. Abu na uku, zaluncin mijin. Cuta, cuta, zalunci, danne haƙƙi, babakere. Mace bata isa ta nemi haƙƙinta ba. Ko muzuru ne ka sa shi a ɗaki, kana ganin kai babba ne ka fi shi, kana ta bugunsa, ka toshe masa hanya, ka yi ka bashi, to fa zai nemi hanya. Ka san inda zai nemi hanya? Zai yi tsalle ne da farcen sai ya nemi fuskarka. Fuskarka ita ce hanyar da ya baza ta haka, zaka sunkuya kana neman ya zaka yi, zai fita ya tafi. Bari in gaya muku sura kamanni na zaluncin da maza suke wa mata yau a gidajensu. Abu na farko, rashin ciyarwa, rashin shayarwa, rashin tubatarwa, ko ka ce a dunkule rashin ɗaukan nauyi. Jama'a, mu musulmi ne, ba Yahudawa ba ne mu, ba arna ba ne mu, ba maguzawa ba ne ba mu. Muna da addini, muna da shari'a, muna da doka a kanmu. Mutum ya zo ya auri mace ko sutura baya ɗinka mata. Wata ta ce yau ni da mijina sama da shekara 30, rabona da shi tun kayan lefena da ya min bai taɓa yin mata atamfa ba. Kwanan nan wata mata take min fata ta ce wallahi tallahi na rantse maka da Allah malam, na kai shekara 20 da mutumin nan bai taɓa zuwa ya yanko atamfa ɗaya ya ɗauka ya kawo min ba. Wannan shine zai ce yana so na, wannan mutumin shine yanzu a zo a rarrashe ni a ce ne haƙuri kan na bar gidan nan, wannan mutumin? Ta ce bai san adadin rigunansa ba, bai san adadin hulunansa ba, amma zai fita ya bar mu a gida cikin yunwa, cikin talauci, ya je ya ci mai kyau a kasuwa. Kowa ya gan shi Alhaji wani babu yunwa a jikinsa, amma ku duba jikinmu, ka duba wuyana, ka duba 'ya'yansa. Akwai wanda ba sai ka tambaya ba, daga ganin 'ya'yansa ka san akwai yunwa a gidansa. Matarsa ba ta iya zuwa unguwa, amma shi za a gan shi bulbul har kyalli yake kamar wani ɗan tumatir ne shi. Da an yi magana, ku ba ku da haƙuri, ku ba ku karanta tarihin matan annabi, kwanan annabi wata nawa yake ba a ɗora a gidansa ba kaza. Ya kife ta da hadisai, da yamma kuma ya je a yanka masa balangun 750. A da fa, yanzu kam sai dai na 7,000. Na rantse maka da Allah aka yanka maka balangun 7,000 da wani abu za ka iya cinye shi tas. Ko bai ciwu ba? Ha, ku kawo shi nan ku gani a gwada muku misali. Da ɗan abun kashewa a jihu. Yau. Ku rinka kula da addu'ar da kuke yi. Ku rinka yin ta du'a amma. Ka san amma ko? General. Yawwa. Ashe Lokacin da namiji bai san cewa akwai nauyi da hakkin da Allah ya ɗora masa na ciyarwa da shayarwa ba, bai kamata ya je ya aure ba. Ɗa biyu ne da kai, ɗa uku ne da kai, wallahi da cinsu da shansu da suturarsu da gidan hayansu da lafiyarsu da wurin zamansu da iliminsu da makarantarsu gaba ɗaya yana wuyanka. In baka shirya ba, ka haƙura da auren. Wal yastafi bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Qur'ani cewa wanda ba su da halin aure su haƙura su kame, sai Allah ya wadatar da su. Mace ta zo tana kukan yunwa, mace ta zo tana cewa ba ta da nono, maman da za ta ba wa ɗanta ya ƙare gaba ɗaya, ya zama fata saboda mai babu abinci. Yaro ya kwana yana kuka, ya wuni yana kuka, kuma shayar da shi ake yi. Daidai da madara da sai mata, bombida zai sai mata, duk abin da zai sai mata, ta ɗan samu ɗan abin da za ta ci, ɗan maman ya ɗan fito, yaro ya samu ya sha, babu. Ita ciwo ya danne ta, yaron ciwo ya danne shi. Wallahi yanzu inda za ku tambayi ma'aikata asibiti za su gaya muku, akwai matan da suke kai 'ya'ya asibiti ba su lafiya, ba su lafiya, ba rashin lafiya ba ne, yunwa ne. Sai ka ji ana cewa, hajiya in kin koma gida ki rinka masa kunun gyaɗa, ke kuma hajiya a rinka masa kunun kanwa, ba Allah hajiya in ku rinka dan gwada mata, ku rinka gwada masa tuwo. Dan jariri fa, inya inya inya, abu ya gagar, ana cewa a rinka gwada mai tuwo, tunda kuna cin tuwo ku rinka dura masa. Akwai yara ƙanana da bincike nuna mana, likitoci suke faɗa, majoricin yara suna mutuwa ne yunwa yake kashe su, ba wai ciwo ba ne. Ai ɗan ƙaramin yaro, ai an haife shi ya je ya kwanta a asibiti kwata kwata kwanan su 3 ya mutu. Wallahi malaria ce, ba wata malaria, yunwa ce ta kashe. Ai da ganin uwar ka ganta a cikin yunwa. To yaya za ka bar mace mai shayarwa a cikin yunwa? Don Allah ka yi adalci? Waye yau a cikinmu yake tunawa cewa ina da iyalina tana shayarwa, bari in mata cefane mai kyau don ta ci mai kyau saboda ta samu abin da za ta shayar da ɗanta? Wa yake wannan tunanin a cikinmu? To akwai zalunci, ga rashin yadda da ƙaddara, munan ta zato. Wai mutum wai ya zo yana fada da matarsa wai saboda wai ta haihu, wai ta ɗauki ciki. Kwanan nan aka zo aka yi mun wata fatawa, na yi mamakin fatawan nan. Ana waya, ana waya, me ya faru? Miji ya dage ya zo ya ce wallahi ya tsaya sai an zubar da cikin nan yau. Me ya faru? Ya ce shi wancan cikin ma da aka haifa ba da izininsa ba, kuma bashin da ya ci Allah ya isa bai gama biya ba. Malam, ka ji wata magana. Cikin da kika yi wancan, bashin da na ci na hidimar suna da wahala a kansa ban gama biya ba, da haka ba uban da zai ɗaukan mun ciki yanzu a gidan nan, wallahi ce an zubar da shi. Ita kuma ta ji malamai suna ce mata zubar da ciki kisan kai ne. Ya sa ta a tsakiya, kuma an goyi bayansa, iyayensa sun goyi bayansa. Eh, kar ka yadda a zubar da ciki. Mace ta je ta sha ƙwaya ta naƙuda jini, sai ta zubar da jini, ta zubar da wannan cikin saboda mijinta ya ce baya son haihuwa. Ba ka son haihuwa, ka je a fiɗiye ka mana, ka je a fiɗiye ka, ka je a fiɗiye ka. Ba ana fiɗiye ɗan taure ba, baya iya barbara ko? To sai ka je a fiɗiye ka tunda baka son haihuwa. Ai abu ne mai sauƙi. Baka son haihuwa, ka sallame ta ita tunda tana son ta haifi 'ya'yan da za su kula da ita. Lokacin da ka faɗi ka mutu, ka batta ka tafi kabari, wannan 'ya'yan nata da kake cewa ta kashe, wannan 'ya'yan nata da kake hanawa ta goya, su ne za su kula da ita. Yawa yawan maza su suke mutuwa su bar mata. Ku je ku bincika ku gani. Duk inda ka ga namiji a gida, galiban shi yake mutuwa ya tafi ya bar matarsa, galiban. A batta da tarin 'ya'ya, ba sutura, ba wurin zama mai kyau, babu abinci mai kyau, ga zalunci, duka. Akwai maza masu duka. Mutum ya zare tsumagiya ya samu 'yar mutane ya zane ta, ya kumbura ta.
Wallahi ni da nake muku karatun nan ina gaya muku, da yawa wasu mutane suna magana suna cewa kaza, wani yana ta faɗa wai matarsa ta kunna wa'azi na tana ji, ki dalla kashe mana wannan malam dan goyon bayan ra'ayin mata kawai, kashe kan na sake jikin kunna shi. In ya tafi sai ta kunna kayanta. Me yasa? Wallahi mun san abin da ba ku sani ba a cikin gidaje. Kuma wannan abin da nake gaya muku, ku bincika ku ji ana yi wa matan nan ko ba a yi musu. Ba wai goyon baya ba ne. Ina da ƴa mace, kana da ƴa mace, uwa ta mace ce, kai ma taka uwar mace ce, ya ta mace ce, kai ma yarka mace ce. Ba wanda bai da alaka da mace a cikin mu. Ba wanda zai so ƴar uwarsa tana aure ana azabtar da ita a gidan aure. Tozarta ɗan adam bai da kyau. Duka uwa ce ta yi take cewa malam don Allah ka taimaka mana a shiga sulhu akan wannan. Ni ba ni da matsala da yaron nan, ban damu da matsalar ci da sha ba, nakan tura musu taimako, amma duka yake yi malam. Na ce hajiya kuma kuka bar masa yarinyar nan a hannunsa? Ta to malam ku kuka ce ai haƙuri, ku kuka ce ai haƙuri. Duka ku kuka ce ai haƙuri. To sun yi haƙuri. Yanzu kai da kake kallo na za ka ji daɗi ka gama wahala a kan ‘yarka, ka sa ta haddace Ƙur'ani, ka kai ta makaranta, ka kula da ita, za ka aurar da ita, ka kai mata gado, mijin ya kwanta, ka kai mata katifa, mijin ya kwanta, ka kai mata kujeru, mijin ya zauna, ka kai mata kayan kicin, mijin ya karɓa, ka kai mata wane ne, ka kai mata, ka kai mata, ka kai mata, ka kai mata, ka kai mata. Namiji ba haka yake zuwa ya je ba da makullin gida empty, ko carpet ba sa sawa, carpet ba zai sa ba, empty. Haka zai zo a kawo masa yarinya amarya, wai sai ce abokanansa, ku zo ku raka ni gidana. Gidanta dai ba ka da komai, an tashi kora daga kai yadda kaka fita ka ba da guri. Amma bayan wannan abun alherin da aka yi maka, sakayya da za ka yi shine wai yarinyar ta maka laifi, wai ka rufe ta a ɗaki kai ta dukanta. Dan Allah ƴan uwana mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, daidai ne mutum ya sa ƴar mutane yana ta dukanta? Duka ba ɗan firamare ba, ba ɗan sakandare ba, matar aure, budurwa. Wata ta ce malam in ya tashi duka na sai ya ɓalla min ƙashi. Ina da kes ɗin da mutumin da ya karya matarsa saboda duka, wallahi ɓal i karya ta. Ina da kes ɗin da ya rinka dukanta sai da ya kumbura ta. Akwai wanda ya kumbura mata kunci, akwai wanda ya fasa mata baki haƙorinta ya karye. Duk ana kawo mana wannan kes ɗin. Ina da kes ɗin da aka kawo mun na yunwa. Na ce abin da ke faɗa ɗin nan yayi yawa, kira mu miji ya zo. Ya zo shiga shiga ta da wayarsa a hannunsa mai tsada yana daddanawa a ƙoshe. Matar kuma da ta fitar da jaririn nasu, wallahi yanda ka san zaka lulluɓa masa likkafani ka je ka binne shi, kamar baya motsin yunwa. Tana cikin jawabi sai ta yi ƙoƙari kice bari ta fito da wai abin nan, malam ka gama ma ba na ce da ka take da Allah ba abin nan ba. So take ta yi min bayani, babu nonon da za ta ba wa ɗan. Ta ce wallahi tallahi malam ban san sau nawa nake cin dusa ba. Ta ce idan ya dawo gida na gaya masa baban wancan ba mu da abinci, sai ce ke ba ke yarda da kaddara ba. Ta ce kuma yaransa suna zuwa su tarar da shi a shagon da yake sana'a, a kawo masa abincin rana mai kyau ya ci, kuma ya kori yaran ba zai ba su ba. Ta ce malam don Allah ka taimaka ka gaya masa ya ji tsoron Allah ya kyautata. Wannan duka scenarios ne na abubuwan da suke faruwa a gidajenmu. Muna faɗa ne don mu gyara. Akwai wanda suke barin matansu da yunwa, zalunci, ba sa ciyarwa, su kuma za su ci mai kyau. Idan mutum bayi da shi ne talauci ne wannan da wani uzuri, amma ƙetar muguntar ta isa mutum iya da hali ya ɓoye, ya ƙi ya ciyar da matarsa, ya ƙi ya shayar da ita. Wani kuma shi asibiti ne ba a zuwa gidansa, shi ustaz ne. A'a, yaushe zo in kai ki wani ƙato ya je buɗe ki, ba za ki je ba. Amma shi kuma da ciwon ciki ya kama shi, za a kai shi asibiti a duba shi.
Haihuwa mace za ta zo tana haihuwa tana wayyo naƙuda, baban ummi a kai ni asibiti naƙuda. Ki salatin annabi, ki salatin annabi, eh take wallahi malam. Kuna mamaki ko? Duk wannan abin da nake gaya muku wallahi ba abin da mun ci karo da shi ba a wajen fatawa. Shi ba zai kai ta asibiti ba dan kar a je a buɗe ta a taɓa masa matarsa ta haihu a gida. Nana Aisha asibiti ta haihu, ai wannan Nana wance asibiti ta haihu, wance asibiti ta haihu, wance asibiti ta haihu, sai ta lissafo mata mata ai duk ba asibiti suka haihu. Amma shi fa asibiti aka haife shi shi. Akwai fa masu wannan tunanin. Akwai masu wannan tunanin. Bari ka ji. Akwai wanda idan yana gidan za a tada inji a kwana da wuta. Idan baya gidan ya koma wani gida, to injin can zai bi shi, a can za a tada inji. Da haka in yara sun ga wuta a gida, he yau baba nan zai kwana, za a kunna inji. Cajin waya sai in ya zo kwana gidan. Ka duba tunanin Bahaushe. Akwai wanda a gidansa, a ɗakinsa, a firij ɗinsa, duk wani lemo da ka sani kala kala kala, da na gwangwani da na sha na zamani duk akwai shi. Abinci za a yi mai kala kaza, amma ina tabbatar maka wallahi tallahi sai dai ya gama ci ‘ya'yansa su zo suna warwaso. Shi a gidansa shi karan kansa za a masa mai kyau, daman abincinsa daban ne. Haka malam Bahaushe yake, ba wai don ciwo ba. Akwai masu larura, akwai masu ciwo, akwai masu cuta. Wannan wanda yake da ciwon suga, yake da ciwon kaza, dole ne a yi mai abincinsa daban, baya cin gishiri, baya cin magi, baya shan zaki, baya kaza, wannan da mai abincin daban ne. A shi wani alhajin shi kawai nasa daban ne. In kaga an yi miya da nama to yana gidan. Ranar da duk ya bar gidan to ba wuta, kuma ba wani abinci mai kyau, babu. In yana nan shikenan, to kaga ya nuna in ya mutu zance ya ƙare. Haka muke auren 'ya'yan mutane, muke gana musu azaba da wannan. Akwai wanda idan duk yana baku misalin zaluncin maza ne, akwai wanda in ya zo ɗinki a sallah zai kira mata ya ce hajiya bismillah, ga 'ya'yanki ga ki, ki zaɓa, ke za a yi wa ko 'ya'yanki, ke za a yi wa ɗinkin sallah ko 'ya'yanki. Ka san me matan suke cewa malam? Ka yi musu. Ba ta da sana'a, ba ta da aiki, ba ta da, ba ta da, ba ta da. A irin wannan zamani ka zo ka yi wa 'ya'yanka su yi kwalliya ranar sallah, matarka ba ta da atamfar da za ta iya sawa a tsakar gida ta fito ta yi hidimar sallah, ba ta da shi. Sai wani aka samu maƙocinsa sai yake turo kayan sallar wa matarsa. Me ya faru? Ƙawarta ta faɗa, ƙawarta ta yi wa bayani wa ita kuma ƙawar ta yi wa mijinta bayani, ta ce gaskiya wani baya kyautawa. Da haka in ya tashi zai yi ɗinkin wa iyalinsa, sai ya nemo wata atamfa mai ɗan sauƙi, sai ce ya ba ta, ki ce ba ta a ɓoye ki kai wa wance. Kana raye, kana zaune, maƙocinka shi yake turo kayan sallah wa matarka saboda halinka bai da kyau. Yanzu duk matar da ta yi wa mijinta taurin kai ko ta yi masa rashin kirki wanda ake mata irin wannan mu'amalar, za ka ga laifinta? Ya jima yana zaluntar ta. Sannan ku riƙe wannan, galiban in mace ubanta ya mutu aka kawo mata gadonta gidansu, gidanta, ta kuskura filin gidanta ya hau filinta, ya takaddun filin ya fada hannun mijinta, takaddun gidajenta ya fada hannun mijinta, shagon da ubanta ya bar mata ya fada hannun mijinta, insha Allah da wannan kuɗin zai je i kashe kuma ya mata kishiya. Haka suke yi. Wani namiji ya isa ya zo ya ce baka ba. Ubanta ya mutu ya bar mata filaye, ka yi burok ka je ka siyar. Wani filin ma tare da ƙannanta ne, ka je ka siyar. Suna da wani ɗan gidan haya da shi ake bata kuɗin marayu, kuɗin kaza, ana ɗan kawo mata.
Ka je ka sayar. Babanta ya bar mata gidan abinci, kaza kaza kaza, ka je ka karɓe ka sayar. Da wace aya, da wani hadisi? Na yi kes ɗin da aka zo, matar ta ce ba za ta zauna ba, ba za ta zauna ba, kuma sai an biya ta. Me yasa ba za ki zauna ba? Ta ce ba zan yarda da wannan kaskancin ba. Ya sayar min da fili na kuma ya yiwo min kishiya, kuma a zo a ja min aya da hadisi a ce na yi haƙuri na zauna. A biya ni fili na kuma ba zan zauna ba, ya je ya auro duk wanda zai aura. Nan kai saboda kai malami ne mai wa'azi mai ba da haƙuri, sai ka ce ta yi haƙuri. Ya sayar mata da filinta kuma ya je ya auro mata kishiya, kuma ta ce muna zaune cikin yunwa, ba ci ba sha. Zalunci. In ƙara muku, mutum ne yana zaune da matarsa da 'ya'yansa, babu wurin zama, yaransa 'yan mata sun girma, yana kwana da su ɗaki ga ɗaki ga ɗaki. Wai ɗan ɗakin da yaransa 'yan mata suke kwana, wai sai ya zo ya ce wa matarsa, ki tattare yaran nan, zan ƙara aure. Ina za su kwana mai gida? Su koma ɗakin ki. Sai ta ce wallahi ba zan yadda ba. To shine fa zaka ji ana rikici, sai a juya abun a ce kishi ne da ita, ya ce zai ƙara aure ta hana shi. Me yasa baka tambayi me yasa ta ce kada a ƙara auren ba? Gida ne suke da shi duka duka ɗaki guda biyu ne, ga yaran su 'yan mata, 'yar jiniya wata 'yar senior, wannan ta kusa shiga university, suna kwana a nan. Wai ya ce wai ta tattare, wai ranar da zai zo ɗakin ta kwana, sai wannan yaran 'yan matan sai su tattare katifarsu sai su koma ɗakin amarya sai su kwana. Ranar da zai kwana a ɗakin amarya sai su sake dawowa ɗakin uwarsu. Ta ce ba zan yarda da wannan ƙasƙancin da tozar ta kai ba. Ta ce Allah bai wajabta ma ka ƙara aure ba, in kana so ka je ka nemi wani gida, ka je da amaryar, ka je can ku ƙarata, amma ba a nan gidan ba. In ku haka ka bani takardata. Gwani sai aka kawo maka alƙalanci, ya za ka yi? Ka faɗi gaskiya su zage ka su ce kana goyon bayan mata. Ina tambayan ku yanzu, daidai ne wannan? To wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da yasa kuke ganin gidaje suna rikicewa. Ka gama an kasa sanin kanta, ba ta iya yi wa mijin biyayya saboda baya da adalci, baya da adalci. Ga zalunci tsakanin ma'aurata ɗin, zalunci tsakanin kishiya da kishiya. Malam, an wayi gari yau akwai mazajen da ba sa iya adalci. Qur'ani ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu wa atu an-nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan kun san ba za ku iya adalci ba a aure, ku haƙura da mace guda ɗaya. Duk namijin da bai da ƙarfi a gidansa, bai da power, bai da ƙarfin ra'ayi, bai da ƙarfin tattalin arziki, bai da iya doka ya ce a yi a yi ya tsaya a kanta, kar ya ƙara aure. Duk wanda ya san lako-lako ne shi, wanda ya san laɓatar-laɓatar ne shi, wanda ya san baya iya jajircewa ya yi faɗa in an yi ba daidai ba, ya yi bala'i, ya tada ƙura, ya bubbuga kwanuka, ya ce in an sake a gidan nan za a ga tashi hankali, kar ka ƙara aure. Saboda in dai namiji ne kai a wannan zamani, to dole sai ka iya wannan, dole sai ka iya tada ƙura a gida. Akwai bala'in da za a zo a yi maka, in baka zo kai bala'in a gidan ka tada hankali ba, ba za a shiga hayyaci ba. Kai zage-zage na iska, ka samu wani itace wani a gefe ka fasa wata roba tukuna a banza haka, sai ka ji ana cewa tab wallahi ranar baba ran sai ya ɓace, wallahi ya fasa wannan tukunyar ba ta masa komai ba. To in za a yi wani abu, wallahi malam sai an yi taka tsantsan. Amma malam ka zo ka bar mata a gida suna abin da suka ga dama, kuma ka zo ka ce wai wai kai wai wai kai wai kai wai ka adali ne, kana iya yin adalci, ana yin barna baka iya hana mai barna barna, ga mata da son zuciya. To rashin adalci, wani sai ya karkata sai ya tsaya a gaban wata mace guda ɗaya da ita kawai yake tarayya. Waccar fa ladan noma ce, ba ruwansa da ita waccar. Me yasa ya riƙe ta? Albarkacin yaya. Kun san cewa akwai matan da malam albarkacin yayan suke ci a gida? Ban sake ki ba ne saboda yayanki.
Za su iya mun zanga-zanga, za su tada mun hankali. Ka san mata sukan ɗan ci ribar zama a gida in ta tara 'ya'ya. Shi yasa wata mace ta zuba 'ya'ya, ta zuba 'ya'ya, mai gidan yayi kuskure bai ƙara aure ba. Ta yi 'ya'ya, ta yi 'ya'ya, suka girma, 'yan mata suka fara girma, maza ma suka fara girma. In an zo gidan nan ba wanda ake gani, 'ya'yanta kawai. Sai wata rana wai sai mai gidan sai ya zo ya ce, "Hajiya, na gajiya, ya al'amura?" "Alhamdulillah." "To, Allah ya kawo lokaci, zan ƙara aure." Ta ce, "Ban gane ba, wani bayani ne wannan? Ban fahimta ba. Aure, Alhaji, a wannan yanayin da kake ciki aure? Ga wannan 'yan matan ba mu aurar da su ba, ga 'ya'yanka ba su gama university ba, ga gidan nan bai ishe mu ba." Ka san mata akwai uzurori da yawa. In za ka ƙara aure suna da uzuri ya fi 100, 30 ɗin banza. Mutumin nan ya dage ya ce, "Ko ki yadda ko kar ki yadda, zan yi aure. In ba ki yadda ba, ki fita ki bar gidan." Ka san me ta ce? "He he, na ci gida, na ci gida, na ci gida." Ta ce, "Wallahi sai dai ka fita ka bar mana gidan nan." To malam, tana da 'ya'ya samari gandan gandan, tana da 'yan mata gandan gandan. Ta ce, "Ai Alhaji, yanzu sai dai kai ka fita ka bar mana gida. Maganan ni in fita ba fa na goyi baya ba ne, ina ba ku labarin abin da ya faru ne saboda ta yi ƙarfi." Ta ce ta ci gida. Ya zai yi? Sai a nemi sulhu. To yanzu hajiya, ai al'amarin bai ma kai ga haka ba. Eh, al'amari bai kai ga haka ba, ai haƙuri dai. Al'amura dai ya akhi, rayuwar nan idan baka karanta ta ba, wallahi zaka gadar wa kanka masifar da ba za ka iya bacci ba a cikin gidanka, ba wani ne ya zage ka a titi ba. Tana buƙatar lissafi, tana buƙatar a yi mata karatu na gaske. Abu na ƙarshe akan dalilin da ya sa mace take yin taurin kai a gida ta ƙi sarrafuwa, taqlidul um, koyi da uwarta. Malamai sun gaya mana duk wanda zai auri mace ya binciki halin uwarta first. Ban sani ko kuna fahimta na. Daga cikin binciken da ake akan yarinya budurwa da za ka aura ko bazawara, fara bincika halin uwarta. Yaya uwarta take a wajen mijinta, ubanta kenan? Tana da haƙuri, tana da ladabi, ko tana da fitina, ko tana da tada hankali? Galiban in ka ga yarinya a gidan aure ta lalace ta fanɗare, to akwai ɗusa ne ko sofa ne na koyi da uwarta, tasirantuwa da uwa. Idan baka gane karatun ba, sau da yawa kamar yadda mutane suke cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-araqi. Uwa fa makaranta ce. Ka yi ƙoƙari matarka ta zama uwar kirki ga 'ya'yanta. Ka yi ƙoƙari matarka ta zama uwar kirki, uwa saliha, don yana da tasiri wajen sama wa 'ya'yanta miji na ƙwarai. Idan mijin da zai aure ta mai hankali ne. Da haka duk yarinyar da ka auro ta, uwarta tana da wannan ɗabi'ar kuma tana gina ta a kai ko tana zuga ta, har ma tana ganin in ba ta yin wannan ba ta zama cikakkiyar mace ba, to za ka sha wahala, ba za ka taɓa cin nasara da ita wannan ɗiya ba. Don haka wannan gaba ɗaya ne na kawo muku a cikin gaɓoɓi kusan guda 30 da nake da su a nan gurin, dangane da mashakil, matsalolin zamantakewar auratayya a gidan Bahaushe da Bafulatani a yau. Kuma wannan suna da 'ya'ya ne, amma ni burina, abinda nake sha'awa nake so gare ka ya kai ɗan uwa, ka yi tanadi mai kyau kafin ka yi aure. Tanadi na me? Ha? Ko sai na yi bayani ba a gane ba?
Wannan abin da nake murzawa a hannuna, kada wani gafin balaga, zafin balaga, tafasar balaga ya ɗauke shi, wallahi sai na aure, duk yadda za a shekarar nan, na rantse da Allah ba zan shekara ban yi aure ba. Ina, ina, wannan matar da kake gani kura ce, kura sai da nama. In ba kai tanadi ba ka ɗauko ta da kanka, za ka tattara ta ka ce je ki gidan babanki sai na neme ki, ba za ta riƙu ba wallahi. Ba sana'a, ba aikin yi, ba kaza ba kaza, aure bai zai yi ba. Ko Qur'ani ma ya gaya mana idan ba mu da hali mu kame. Tanadi na biyu, tanadin zuciya da haƙuri. Shin zuciyarka a shirye take za ta iya karɓan challenges na aure? Duk inda ka kai da son mace, wallahi sai ta ɓata maka rai. Akwai ranar da zaka zo zaka ji kamar ka tukuikuye ta gaba ɗaya ka sa ta a bola, saboda ta maka abun bakin ciki, abun damuwa. A gidan aure ne malam zaka ce a daina, a bari, a bari, ba na so, na yi faɗa, kar a ƙara. Insha Allahu gobe idan ka dawo zaka ga an yi wannan abun. A gidan aure ne zaka ce a kula da yaran nan, a daina barin su suna kaza, ba na so, a daina bari suna kaza suna kaza. Insha Allahu idan ka dawo za ka tarar da wannan abin da ka ce kada a bari yara su yi, sun fita ma sun je sun yi. Wani lokacin kaɗan ne daga cikinsu suke jin tsawa, kaɗan ne daga cikin suke jin nasiha. Da haka duk wanda bai shirya wa zaman aure ba to zai ta faɗa da matarsa. Shi yasa za ga wani ya aura ya sake, ya aura ya sake, ya aura ya sake. Za ka ji ana ce ai aurensa 18 yanzu, yanzu na 19 ma yake nema. In dai matan wannan zamanin ne, in baka musu shirin haƙuri ba, ba za ka iya zama da su ba. Kamar yadda kai ma ɗan wannan zamani ne, idan ba a yi haƙuri da kai ba, ba za a iya zama da kai ba. Amma me zai magance mana wannan? Karanta tarihin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi kuma wannan zama ne mai zaman kansa. Ai maka bayani ya manzon Allah ya rayu da iyalinsa a cikin gidansa. Za ka ɗauki darasi mai tarin yawa ba kaɗan ba. Allah ba ango da amarya lafiya da zaman lafiya. Allah ya kyautata rayuwarmu, ya samu cika da imani. Ubangiji ya samu gama duniya lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.